الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar ne kan mahaifa da rayuwa da mahaifa da kuma abin da yake da alaƙa tsakanin ɗa da mahaifa. To za mu tashi inda yake cewa babun babi man adraka walidayhi, wanda ya riski mahaifiyarsa tana da rai kuma mahaifinsa yana da rai, falam yadkhulul jannata, bai yi abin da zai shiga aljanna ta hanyar su ba, sai ya shiru. Ma'ana ya san shawarar ma'anarsa kamar za mu karanta a hadisi, duk mutumin da mahaifiyarsa take da rai a rayuwarsa ko mahaifinsa yake da rai a rayuwarsa, bai yi abin da za su yi maraba da shi ba har suka mutu, to Allah wajen ransa shi. Ma'ana mutumin banza ne, lalatacce ne, banza ne, wofi ne, Allah wajen ransa. Domin abin da annabi ya faɗa kenan. To amma idan ya zama da cewa sun riga sun mutu, kuma mutum ya riga ya yi wannan ta'asa ya rasa su, kuma gashi yanzu rayuwa ta canza, da ya kuruciya ce ko iko ne ko wadata ce ko rashin fahimta ko kuma bai gane muhimmancin abin da suke nufi ba, to alhamdulillah da sauƙi, sai ya koma ya ta roƙa musu gafara tunda sun riga sun mutu, sannan ya ta yi musu sadaka, sannan duk abubuwan da ya san suna jin daɗinsa a rayuwarsu ya je ya yi, masoyansu ya kai musu ziyara ya kyautata musu, abokan mu'amalarsu ya je musu mu'amala mai kyau, inda ya san in ya je za a tuna su ya je a tuna su. Wannan shine aikinsa kuma har kuma zuwa lokacin da shi kuma ya mutu, tare kuma da ya ta istighfari domin kada Allah ya masa bita da kulli. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye za su yi kallon wani abun farin ciki a kabari, misali in suna cikin ni'ima su ga wata sabuwar ni'ima, idan suna cikin kangi su ga wani canji, ma'ana zai su ga wani canji da za su yi murna, su ce Allah kuma daga ina muka samu wannan? Sai ya ce ɗanku ne ya yi kaza, ko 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 ɗanku ne ya yi kaza. To wannan zai amfane shi in sun je a lahira, yana da abin kirki da ya musu kafara wasu, kamar yadda hadisi ya nuna. Allah ya kiyaye. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتي رجم أنفه، كما يندي dai za a je a turmuza hancin mutum a ƙasa, iyakan wulakanci, kamar dacin da ake so a je a fidda rai abu ta wajen gari, a yi fada, a kada mutum, a tofa masa yawo a cikin baki, a ce an fidda rai, ko a goga hancinsa, ma'ana wulakanci. Asali wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo ranar Juma'a zai hau mumbari, mumbarin sa matakala guda uku, ya taka ɗaya aka ji ya ce amin, ya sake taka ɗaya aka ji ya tsaya ya ce amin, ya sake taka na uku ya ce amin. Da ya gama hudubar Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a, sahabbai suka ce ya Rasulullah, kai abin da ba mu saba gani ba, ka hau mumbari ɗaya ka ce amin, ka hau na biyu ka ce amin, ka hau na uku ka ce amin. To shine yake musu bayanin waɗannan abubuwa guda uku, cewa mala'ika Jibril ne zai tsaya gindin mumbarin kawo a tsaya a daidai wannan. Haka mala'ika Jibril ne zai tsaya, annabi na takawa yake gaza cewa ragima anfahu ya wulaƙanta, ragima anfahu ya tozarta, ragima anfahu ya zama banza. Kanu suka ce ya Rasulullah, man wane ne wannan mutum? To mutane guda uku ne, amma nan sai an faɗa maka guda ɗaya domin a kansa ake zance.
Annabi ya ce man adraka walidayhi, wanda ya riski babansa da babarsa ko babarsa ko babansa, inda hulkibar sun tsufa a lokacin sun tsufa, au ahadahuma, ko kuma ɗayan su ya riska ya tsufa, fa dakhala nar, ya je shiga wuta. Ma'ana ya ƙi musu abin da za su ce madalla da shi, suka ta hajji haushi, bakin cikin su da takaicin su ya ishe shi har zuwa lokacin da suka mutu, shi bai musu abin da za su yi murna ba, da haka wannan wuta kawai. To guda uku ne. Na biyu shine mutumin da wata Ramadan ya kama har aka zo aka waye gari wata gudan ya tafi bai yi wani abin arziki da Ubangiji zai ce na gode da wannan abin da kai ba. To shine mutum na uku kuma shine wanda a rayuwarsa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati ko so ɗaya ba. Wannan ko ba wannan musulmi babu shi, babu wani musulmi ɗaya da bai taɓa wa Annabi salati babu shi. Ko aina ka ce Annabi za ce sallallahu alaihi wasallam, birni da ƙauye, inda musulmi suke. Dan haka wannan alhamdulillah kowa ya sha inda musulmi ne. Wa'ancan guda biyu su ne rigima, Allah ya kiyaye. Babun babi man barra walidayhi, wanda yayi wa mahaifansa biyayya, zadallahu fi umrihi, Allah zai kara masa tsawon rai. To wannan tsawon rai abubuwa ne guda uku. Ko a ɗauki cewa tsawon rai shine cewa Allah ya sa albarka a kwana ɗaya za ka yi aikin shekara ɗaya, a shekara ɗaya za ka yi aikin shekara 10, ko kuma a kwana ɗaya za ka yi aikin shekara 10, ko a shekara ɗaya za ka yi aikin shekara 100. Kamar yadda ake cewa rajul alf, rajul alf, mutum ɗaya da yake daidai da mutum 1000. Misali, a waye gari a ce waɗansu mutane su shiga ƙangi, wani shugaba a rana guda ya ba da umarni da zai fitar da su daga wannan ƙangin. To kaga wannan aikin ibada shekara nawa? Ka ɗauka misali lokacin da aka gobara a fage, talakawa gidajensu nawa ne ya ƙone? Mutum ɗaya ne a gidansa da 'ya'ya 10 da ya rasa dukiyarsa, ko kuma a kasuwa mutum ɗaya ne wanda yake da iyalinsa da yawa, ka kuɓutar da wannan daga cikin wannan musiba. To ire-iren waɗannan abubuwan shi yasa ake cewa rana ɗaya, awa ɗaya ta shugaba adali tana daidai da ibada shekara 60 ko 70. Saboda a lokaci guda zai yi abin da in zaka shekara 70 kana sallah, wannan abin ba zai samu ba. An fahimta? To shi da malamai suka ce tsawon shekarun shine Ubangiji ya sa albarka a shekarunka, a rayuwarka, a kullum za ka yi abin da yake na shekara kaza. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsa shine cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake rayuwarka ta zama mai kyau, mai amfanin da kowa zai ci ribata. Amma da yawan malamai sun ce a'a, Allah ya ƙara maka shekaru, maimakon ka shekara 100 ka shekara 150, ko maimakon ka shekara 60 ka shekara 70 ko 80 kai tsaye. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit fa indahu ummul kitab. Allah yana iya goge wani abu da ya riga ya kaddara yayi wani abu. Ibn Umar yana cewa Allah in ka rubuta dan wuta ka goge ka sa dan aljanna. To in mutum yi wa iyayensa biyayya da nagarta da ya kamata, to zai iya zama yana da shekaru da yawan da Allah zai ninka masa. To su ko rayuwa, ita rayuwa tana kasancewa ne da abu biyu. Na farko dai lafiya ita ce rayuwa.
In ba ka da lafiya ba ka da rayuwa, idan kana da lafiya kana da rayuwa. Shi yasa irin su Jalinus wanda suka yi rayuwar likitoci ne kafin Annabi Isa alaihi salam da shekara 300. Idan dai har ka shekara 60, ka kai kan shekara 60, kodar ka lafiya, hantar ka lafiya, zuciyar ka lafiya, huhun ka lafiya, ba kuma wata kansa a ɓoye da bata gama tohuwa ba, to sai ka shekara 70 lafiya. Wannan shekara 10 sai ka hausa dam dam dam. To abin da zai sa ka daɗe a duniya shine waɗannan organs na jikinka, waɗannan halittar na jikinka lafiyayyu, idan suka zauna lafiya to za ka daɗe a duniya. In ba su zauna lafiya ba za ka mutu, in dai ba ne kashe ka ba. Ita ko lafiya abu uku take buƙata: kiwon lafiya da rigakafin lafiya, sannan da in tsautsayi ya sa kayi sakaci ko kayi wasa ko kayi jahilci ko kayi ganganci ka jefa kanka cikin rashin lafiya, to wannan kuma sai ka je ka sha magani. To ala ayi halin dai Allah yana ƙara wa mutum tsawon rai, amma idan ya zama da cewa kayi rashin sa'a ba za ka samu tsawon rai na shekaru ba, kuma kayi abin da ka cancanci wannan, to sai kuma ka yi tsawon rai na alheri. Misali, ka je ka ɓata huhunka, ko ka ɓata ƙodarka, ko ka ɓata hantarka, ko ka ɓata zuciyarka, ko ka ɓata huhunka, to kaga hanyoyin duk da zaka zauna lafiya baka da su, hanyoyin duk da zaka rayu baka da su, domin waɗannan kowannen su ya kamu awoyi za a dinga ƙirga maka da kwanaki kafin ka ƙarasa. To kaga wannan kuma tun da ka riga ka shiga wani garari kuma kai abin arziki, to sai Ubangiji ya sa albarka a rayuwarka, ka mutu da shekara 40 ko 30, amma kuma Allah ya sa albarka ka ga cewar bayan baka nan abubuwa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa saboda kai suna nan suna tafiya. An fahimta? To ala ayi halin dai wallahu a'lam. Amma dai jumhurin malaman musulunci sun yarda cewa Allah zai kara maka rayuwa, amma idan har baka cancanci ka samu ƙarin rayuwa ba saboda baka da lafiyar da za ta kai ka wannan, to wannan sai a sa albarka a rayuwarka kawai. To ita ko albarka a rayuwa kowa ya ganta. Yanzu misali Audu Bako, duk abin nan da ake faɗa a shekara 5 yayi gaba ɗaya, domin gaga yaƙin basasa ya cinye shekaru. An gama yaƙin basasa an tsaya ta biyan bashin motoci na ƙarya da na gaskiya da suke da'awar sun ɗauka ya sun tafi an kashe su. To ga daga a shekara 4 zuwa 5 yayi duk abin da yayi, amma har yanzu suna nan ba su gama tafiya ba. Ko kura kawai ta isa, mutum nawa ne suka ci riba kura kawai, mutum nawa ne suka ci riba kura. To kaga ko misali mutumin da ya kago primary management board, yanzu ta zama duk Najeriya tana nan, ta zama su national. To mutum nawa ne suka ci ribar primary board? To kaga wannan kaɗai in ka zauna ka ce za ka zauna ka samu gwanayen da ake ci da su masana statistics, bin diddigi da auna al'amura, bayan su za su gaya maka cewa wannan mutum ya yi wani abu. To haka albarkar rayuwa ce. An fahimta? To حدثنا أسبغ بن الفرج. أسبغ ɗaya ne daga cikin malaman malikiya, amma ana cewa duk duniya babu wani mutum da ya san ra'ayin Imamu Maliku kamar yadda Asbag ya sani. Shi babarsa ta mutu yana ciki. Mutanen Masar sun san operation domin tun kafin Fir'aunan na Annabi Musa mutanen Masar suke operation, amma ya danganta da a lokacin sai wanda yake da alaka da gwamnati shi kadai ne zai iya samun operation, ko kuma wanda yake da alaka da shi wannan babban likita. Amma mutanen suke cikin ƙauyuka ba za su iya operation ba saboda ƙasaitaccen likita ne, kamar yadda ka san consultant a ƙasar Turai sai ka biya kuɗin appointment, sai kuma ka biya kuɗin ganinsa, sannan ka zo ka biya kuɗin magani.
To mahaifiyarsa ta mutu da ciki nasa. Malamai suka zo ake cewa an ga matan nan ya kamata a duba cikin nan ta a binne ta da ciki ko ba za a binne ta da ciki ba. Sai malamai suka ce to me zai abin yi? Ko suka ce to ai a tambayi malamai. Aka tambayi Ibn Qasim, ya ce a je a binne ta kawai, ta riga ta mutu. Sai aka je aka tambayi Ibn Ashhab, aka ce ga matan nan da ciki ne abin da ya kamata? Yace a je a feke cikin ta a duba dan nan, in yana da rai shi ya rayu, ita ta tafiya ta, in ko ba shi da rai to a binne ta. Da haka aka je aka farka cikin ta bayan ta mutu da wuka, saboda ba su da kusanci da wancan likita da zai zo ya operation. Sai aka sa wuka aka farke cikin ta, kamar yadda kasan kana fede rago haka suka yi masa. Aka ɗauko shi da ransa ya rayu. To ya rayu kuma ya ci gaba da ilimi. To da ya ji labarin ga malamin da ya fatawa aka feɗe shi ya fito, ga wanda kuma ya fatawa a binne shi, da haka sai ya fifita ilimin wannan malami da ya kawo shi duniya akan wancan malami da ya ce tafi lahira. Sai mutum ne, mutum ne ba yin su ba ne ko ba yin su ba ne. To akhbarani Ibn Wahab, shi ko Ibn Wahab almajiri Imam Malik ne, ya zama da Imam Malik shekara 22 ko 25 ko 24. Yana da karbuwa a wajen malamai, malamai suna son sa. Imam Malik shi kadai ne Imam Malik a duniya yake masa wasiƙa, kuma shi kadai ne Imam Malik ke da shi alim ko Ustaz. Lokacin da aka ce za a bashi alƙalanci a Misra, sai da awa hauka, sai koma gida ya shiga tara karkace kamar ya haukace, don kada ba shi alƙali. Yana jin tsoron kada hukuma ta je ta yi amfani da shi wajen ganganci. To da kwanan sai ƙari ya rubuta wani littafi sunansa A Hawalul Qiyama. To aka zo ana karanta littafin wata rana, ana karanta masa, da ya suma ya shiga koma bai farfado ba hayan. Sai babban mutum ne Ibn Wahab, ana ce da shi library, saboda ana ce da shi diwanin ilm, saboda Allah ya ba shi ilimi kamar library, da aka ake ce da shi library. An Yahya bin Ayyub an Zabbana bin Fa'id. Shi wannan Zabbana bin Fa'id shi ne aka ce da za a gaya masa a ce gobe za ka mutu, ba zai iya bin Allah sama da yadda yake bin sa ba, ya kure. Yesu bin Sa'ad ya ce Zabban ya kure ibada, da haka ba shi da sakan ɗaya da an ce kala zai kara, ya kure ta. Kamar irin su Alqama bin Zaid, irin su Aswad, waɗanda duk yadda ka kai da cewa su bauta wa Allah to ba za su iya fiye da yadda suke bauta ba. Ko da alkiyama ce a gaban su ba za su yi fiye da yadda suke yi. Su irin su waɗannan. An Sahal bin Mu'az an abihi radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ce man barra walidayhi, wanda yayi wa mahaifansa biyayya da kyautatawa, duba lahu, a ya ji daɗin sa. Zadallahu azza wa jalla fi umrihi, Allah zai ƙara masa tsafar rai. Babun la yastaghfiru li abihi al-mushrik, ba zai roƙa wa mahaifinsa gafara ba. To amma zai roƙa masa afwa. Haramun ne ka roƙa wa kafiri da ya mutu gafara, amma za ka yi roƙa masa rangume, za ka yi masa fatan rangume. Ta yi wannan ya zama mutane su gan shi da nan saboda ba sa san Allah ya rahama. Saboda Saudiya mutane suna jin zafin irin waɗannan abubuwan a ce, amma mai wanda mutum babansa ne a ce babansa ya mutu kafiri, aka ce amma za ka iya nema masa rangwame zai so ai ko sakar ɗaya ne. Idan musulmi ya mutu da zunubi, ina da hanyoyi da dama da Ubangiji zai masa gafara da su. Amma idan kafiri ya mutu ba shi da wata hanya da Allah zai masa gafara, Amma yana da hanyar da Allah zai masa afuwa. Afuwa shine daga bulala 100 ta zama 10, 20, 30, 60, 90. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗanda ba musulmi ba ne, amma sun samu afuwar Allah saboda kirkin da suka yi a duniya. Ba ga Abu Lahab ba da Allah yake tabbace da Abu Lahab, amma gashi Allah ya yi musu afuwa sau ɗaya a mako. Ga Abu Talib, Allah Abbas ya ce to me za ka yi Abu Talib a lahira? Yace zan same shi a ƙasan wuta na ɗauko shi ya dawo kan garwashin wuta ƙwaya biyu kawai, amma sai daga ganin kamar shi aka fi kowa azaba, alhali ko shine mafi saukin ta. Haka Ubangiji yana yin rangwame, domin Ubangiji ya ce ba zai zalunci mutum ba. Abinda malamai suka ce shi ne, in mu kafiri ya mutu kafiri ko mutumin kirki ne, to zai samu saukin azaba. Ba sai aka ce ba za a yi masa azaba ba, ba sai aka ce za a gafarta masa ba, amma za a masa saukin azaba. In kuma bai mutu ba, Ubangiji zai masa taimako a duniya ya rayu rayuwar jin daɗi da gwargwadon hanyar da Allah ya ga zai biya masa. Shine malamai suka ce idan misali alherin sa yana da yawan da har ya mutu bai cinye alherin da za a yi masa na alherin da ya ba, to zai samu rangwamen azaba a lahira. Amma zai nan cikin wuta zai sha azaba, amma zai sami rangwamen wannan azaba. To sai dai kawai ba za kai ka roƙi cewa Allah ya gafarta masa ba, ya riga ya mutu, in kai wannan kayan laifi. Amma in mutum ya mutu yana kafiri aka je ta'aziyya, to wannan za a iya cewa da ƴan uwansa Allah ya ba ku lada idan ya zama da cewa musulmi ne dan uwansa kafirai mutu. In kuma ƴan uwansa ne kafirai, a ce Allah ya saka muku da irin abin da yake saka wa mutane irin ku a irin wannan hali a addinin ku. Allah shi san ne saka kai dai ka fita. An fahimta. In kuma yaro ne ƙarami ya mutu, Allah ya musanya muku da wanda ya fi shi alheri da albarka a rayuwarku. Shikenan. حدثنا إسحاق, wani na nufin Ishaq ibn Rahawiya, wanda aka ce ya faɗi hadisi 11,000 da ka aka kuma ɗauko littafin aka karanta bai kuskure ko ɗaya ba. Ko da yake dai ya rage wata 5 ya mutu, kansa ya ɗan rikice, ya mutu yana da shekara 70 da wani. Shi ne wanda ya sa Bukhari ya rubuta Sahihul Bukhari, domin lokacin da Bukhari ya zo ya ce ya yi mafarki yana yi wa Annabi fifita, yana kore masa kuda. Aka fassara lokacin na yaro, aka ce za ka kare hadisan Annabi. To almajirin Ishaq ne. Wata ran Ishaq ya ce me zai hana Muhammad ka rubuta wa al'umma wani littafi wanda za su dogara da shi a rayuwarsu? To shi ya fara ba wa Bukhari shawara ya rubuta Sahihul Bukhari. To malami ne wanda a zamaninsa a can ƙarshen gabas wajen Rasha ba kamar sa. Abokin Ahmad bin Hanbal ne, amma suna samun saɓani, musamman lokacin da aka yi rigima game da harkar Alƙur'ani makhluki ne. قال يتي أخبرنا علي بن حسين قال حدثني أبي أن يزيد النحوي. يزيد النحوي abin da ya same shi shine Abu Muslim al-Khurasani shine kashe shi. Isa aka yanka shi da wuka kamar yadda ake yanka ragoran sallah, saboda ya je masa umarni da abu mai kyau. Shi ko Abu Muslim al-Khurasani tunda aka yi Najeriya zuwa yanzu ba a yi kamar sa ba, dan ta kife dai lalatacce ba a yi kamar sa ba, wanda baya jin tsoron ya kashe mutum irin kisan da yake so saboda gwamnatinsa. To shi Abu Muslim al-Khurasani wani mutum ne wanda yake Allah ya sauke. To lokacin da ya kashe wannan mutanen Khurasan ba garin su ba ne, amma mutanen da yake zaune da shi Yazid, wannan hankalin duniya ya tashi. Kamar da yanda wasunku sun san cewa a Boston Ƙasar America lokacin da aka kashe Luther King, kun san Boston ta kusan ta kama da wuta ko America gaba ɗaya saboda kashe Luther King. Albarkacin James Brown shine ya wannan wakan nan Baby Baby ɗin. To wanda wannan shine tsirar da Boston da ita kanta America daga domin ya kashe-kashe abin nan kone-kone da tarzoma da aka yi. Waƙa ce ta taimaka da yawa wasu ƙone suka san James Brown sun sa fantalo ai a datan ko kai maka. To da haka to wannan to shi ma abin da ya abu kenan da Abu Muslim ya kashe. Wato kasan gwamnatin ta ga dama sai ta gina kayanta ya ta tsiya har ikon Allah. To amma kuma ikon Allah Abu Ja'far Mansur shi ya kashe shi, domin shi ma ba a san adadin mutanen da Abu Muslim al-Khurasani ya kashe ba, ba san su ba. Amma shi ma da kwanansa ya kare, Abu Ja'far Mansur yana halifa, daman ya ce ran da din na zama halifa sai na kashe ka, ba makawa sai na kashe ka. To shi kuma dan uwansa da yake halifa ya ce ai ne mana amfani, ka sai ta gwamnati inda za ka yi biya buƙata. To lokacin da aka ce halifa ya mutu, Abu Ja'far Mansur yana Maka, shi Abu Muslim al-Khurasani aka ce to sai ka je kai masa mubaya domin yanzu shine halifa. Yace ba za shi, aka ce a'a ka je kai masa mubaya. Yace ai na san baya so na, da kan naje masa mubaya ma na wanda kaina a banza, ba zan je in jefa masa wata ƙuri'a ba. Amma ya ka matsanta masa shine zai same shi ya ce ne maka fatan alheri, wanda ba ka yake mubaya ba, shine ka zo ka durƙusa ka sumbanci hannun khalifa. Da kayansa na yi daga masa ne tafi, shi ƙyale shi. Da aka yi dinga zamtare shi kamar da kasan gwamnati na yi, sannan a ƙarshe ya aika masa ya ce ka zo. Shi gama wasiyar sai tafi, don ya san ba makawa zai kashe in da ya san tun da ya ce in zan da duk nake ni ne shugaba, to ka san ka tafi lahira ba makawa. San da duk na zama shugaba sai da ka shi ma ya sani. To ko ba inda zai iya guduwa, domin din da ya gudu a duniya ba za ta fita ba. Da aka yi aika ya zo ya yi wasiyarsa kafin ya wuce, na san ba zan dawo ba, amma ga kaza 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 ya sai da ya zo ya shiga shi inda zai shiga, sai aka ce aje takobin ka. Sai aka ce a ba za ka shiga takobi ba. Shi shiga ko ba takobi, ya ƙwace takobin daga ne ya san cewa shi kenan zance ya kare, abin da yau mutane yau ta zo kansa. Ya shiga ya tsaya ya gaishe shi, ce zauna. Shi wani zama zan yi tun da ya san mutuwa na zai ko me na zama ciki. Ce zauna mu da ai akalla kafin ka mutu ai kiwon ka, ko ai kiwon ka kafin ka mutu, ai zauna tukunna. Ya nuna maka bambanci tsakanin irin naka da wani. Da aka yi zauna ya gaya masa magana ya abin nan, sannan ya buga tafin hannu, aka zo ya shi da kwantar da shi. A kwantar da shi, ya ce to ni na kashe shi ya samu daraja, na kamata samu wani wanda bai kai ini bai kashe shi. Amma kuma na ce zan kashe shi, na karan kashe. Ya ɗauki takobi yanka shi, ya ga tafi da shi. Daman ka san zuwa wani lokacin ka sace kasuwa, duk yawan jinin ka ba zai fuka kasa ba, saboda taurin ƙasar din aka yi yanke mutum kawai sai dai kawai nan da shi shi kenan, domin tana da tauri. To haka shi ma kai Allah ya sauke. An Ikrama, shi ko Ikrama wani malami ne wanda Ibn Abbas yana cewa je ka karantar da mutane zan taimaka ma. An tambaye su Ibn Jubair, aka ce waye ka san yafi ka ilimi a duniya? Yace Ikrama. Wannan kada ya isa.
Amma ba sa shiri da Sa'id bin Musayyab. Shine Ikrima. Eh, baka fata. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, wayanda suke sukarsa ba su da makawa, dole sai sun ɗauki hadisin sa, domin ba za ka iya tafsirin Qur'ani daga Bakara hannasi ka ce ba magana Ikrima ba, za ta yi ba. Idan ka ɗauko wanda ya ɗauki na Ikrima. An Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi azza wa jalla, Ubangiji yake cewa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, ko dai ka rayu rayuwar da ɗaya daga cikin iyayenka ya zama ya tsufa, aw kilahuma, ko duk su biyun su zama sun tsufa, fala taqul lahumu uffin, kada ka gaya musu kalmar uff, cewa ya isa ka do Allah na ji, ko kuma ko wani abu wanda zai nuna cewar baka ji daɗi ba a magana. Ila qauli ya inda Ubangiji ya ce ka dinga addu'a, wa qur rabbirhamhuma, ka ce Allah kai musu rahama, ka ji tausayin su, kama rabbayani sagira, kamar yadda ni ma ina yaro suka tausaya mu, suka kyautata mu. Falasakhat hal ayatu allati fi Bara'a, amma ayat da ke cikin suratul Bara'a ita ta zo da ƙarin bayani, ko kuma an ɗauke ta a matsayin an shafe hukuncinta, domin nasku a Qur'ani yana da ma'anar ƙarin bayani, yana da ma'anar sharhi da sauransu, kuma yana da ma'anar shafi ba. Cewa wannan ayar da aka ce kai wa mahaifanka addu'a, to ayar da ke cikin suratul Tauba ta yi bayani da cewar banda kafirai in wajen roƙon gafara ne. Shine Ubangiji ya ce ma kana lin nabi, ba zai yiwu ga wani annabi ba, wallazina amanu da mu'minai, an yastaghfiru lil mushrikeena, su roki gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da dangin su ne, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan sun riga sun fahimta sun tabbawa, annahum ashabul jahim, cewa ɗan mutane. Shi ne Ubangiji yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatun wa'adaha iyya. Ko Annabi Ibrahim da yake zai roƙa mahaifinsa gafara, alkawari ya ɗauka. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima kaza kaza. To amma ko shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salam da ya roƙi wannan, yi addu'a ga mahaifinsa, yayi ne domin Ubangiji ya ƙyale mutane su sami yadda ake hucewa. Domin lokacin da yake sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ni zan roƙa maka Ubangiji domin na san Ubangiji zai saurare. Amma Allah bai ce ba za ka yi ba, sai ƙyale shi. Saboda me? Saboda ɗabi'a ta ɗan adam da dangantaka, dan mu mu koya, ba dan Annabi Ibrahim ba. Yake cewa wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah daga lokacin da yayi wannan alkawari zuwa wannan lokaci, Allah bai iya hana shi. Har hana shi ba saboda ɗabi'a ta mutane da cewa dole ne wani lokaci sai ka ba wa ɗan adam dama ya huce kafin ka ce da shi yayi kaza. Don ba haka ba sai a waye gari araf. Wata rana wani mutum ransa ya ɓaci, Annabi yake cewa ni na san abin da mutumin nan zai faɗa ya samu sauƙi. Wani sahabi ya Rasulullahi, ne zai faɗa? Yace da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi kenan zai ɗan ji sauƙi a ransa. Sai ya fusata. Sai wani mutum ya je ya same shi, kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace ni kan ce ban da hankali ba za a faɗa ba. To shi sa Annabi bai gaya masa da kansa ba, domin kada ya je gaya masa ya gaya masa wannan, sai bai gaya masa, sai wani je ya gaya masa. Kuma shi ma bai ce da shi je ya gaya masa, kawai shi wancan ne ya ce ya Rasulullah je ya gaya masa. Ya to a su da ka yi tafi, sai ya ce kai ka ce uzu billahi minash shaitanir rajim, kai ba zan faɗa ba, ka an gaya maka mahaukaci ne. Wato yana ganin cewar wato ai aka hujjar sa yake. To ɗabi'a ta ɗan adam da haka shi yasa cewar wani lokaci mutum sai an ba shi lokaci tukunna kafin ya iya ɗaukar abin nan. To Allah da yake Allah Allah ne, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, a lahira a filin alkiyama Annabi Ibrahim zai je wajen Ubangiji ya yi sujuda, ya ce Allah mahaifina ina neman kai masa afwa. Yana wannan magana cewa Allah kai wa mahaifina afwa, Allah zai ce juya Ibrahim ka kalli bayanka. Ina juya ga an kama shi kamar yadda ake ɗauka kaza a kasuwar Sabon Gari a tsoma a cikin ruwa an jefa a wuta. Wannan kamar ya nuna maka cewar wannan ranar babu lazilmal yau. Allah ke babun ya ce babi birrul walid, ya ce birrul walidil mushrik, birrul walidil mushrik, biyayya ga mahaifi ko mahaifiya mushrika ko kuma kafira. Duk abin da ka sani zaka yi mahaifinka musulmi, haka zaka yi mahaifinka kafiri. Duk abin da zaka yi mahaifiyarka musulma, haka zaka yi mahaifiyarka kafira. Ba wani bambanci. Abin da kawai ba yake da bambanci shine ba za ka roƙa musu gafara ba kawai. In ban da roƙon gafara babu abin da musulmi ba zai yi wa mahaifinsa kafiri ba, ba zai yi wa mahaifiyarsa kafira ba. Abin da kawai ba zai musu ba shine ba zai roƙa musu gafara ba sai suka mutu kafirai. Kamar yadda kuma abu ɗaya in a duniya ne ba za su sa shi kafirci ba. Banda waɗannan guda biyu babu. Duk abin da za ka yi wa mahaifinka kafiri shi za ka yi wa mahaifinka musulmi, duk abin da za ka yi wa mahaifinka musulmi shi za ka yi wa mahaifinka kafiri. Zamansa kafiri bai tashi daga zamansa mahaifi ba. Da aka girmama wa tana nan. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya ne daga cikin gomayen aljanna, kuma shi ne mutum na ƙarshe a cikin gomayen aljanna da ya rasu. Kuma shi babban kawun annabi ne, domin ƙani ne a wajen mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ƙani ne a wurinsa, ƙani ne a wajen mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ina daga cikin gwanayen doki kuma jarumai. Gajere ne, amma Allah ya ba shi hikima. Lokacin da za a tafi yaƙi ƙasar Iraq, Umar bin Khattab na tunanin waye ya kamata ya zama komanda. Sai aka ce ga zaki can a cikin rami ko da Musa a rami kana neman wanda ba. Shi cewa ya kace Sa'ad, ya ɗauko shi ce to kai Sa'ad kai ne zaka zama komanda, amma kada ka je ka dinga ganin wai dan kai kanin mahaifiyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wane ruɗe ka. Nan aiki ake nema kai na daidai, ba aiki ake so ka je ka yi na cewa kai babban annabi. Yi masa nasiha, yi masa wa'azi. To yi shi ne kuma wanda ya kafa Kufa, har ma da ya kafa ta shi ne ma ya je kyauri a ƙofar gidansa. Umar bin Khattab ya ce ya ƙone ƙofar gidan, bai kamata shi na da kyauri a gidansa ba, amma ban da yanzu, ban da yanzu. To shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya nuna cikakkiyar fahimtarsa ga wannan addinin. Akwai wani jarumi a cikin mayaka, amma baya rabu da shan giya. Amma jarumi ne, gwani ne wajen yaƙi, haziƙin mayaƙi ne, amma fa baya rabu da shan giya. To tsautsayi aka tafi yaƙi, jiya ta kama shi, ya ko sha ya bugu, bai sha saboda ya daɗe bai sha ba, kuma yanzu ya zo ya kulla dabarunsa, ya yi kayansa tun da ya ta hanyar dabino za ka yi sha giya ya bugu har ya kai inda yake tambaye ne irin na giya. Za ka sa da bina biyu wa ƙas ya sa ya zo ya ce to yanzu tun da ya riga ya sha giya ba za a yi masa haddi yana cikin maye ba, a je a ɗaure shi. Aka je aka ɗaure shi a gidan Sa'ad bin Abi Waqqas, ma'ana Inda aka kewa masa tantin da ba gida ba ne, tanti ne kewaye, kamar yadda ka je Mina kake kallo a kewaye, aka yi masa wannan, ta kulle shi. Da aka da giya ta sake shi, ya gan shi a ɗaure sosai. Ita da matarsa da zina zuwa ƙasa, ki daure ki sake ni je wajen yaƙin nan. Ta ce a sake ka ni daure ka? Ce a ki daure. Ta ce a faruwa nan. Yace ne miki alkawari in kika kwance ni naje, in dai ban mutu ba zan da ki daure ni, ba wanda ya san ki ko ki daure ki sake. In kuma na mutu shikenan an huta. Da aka tace a to mijin ta Sa'ad bin Abi Waqqas yana fama da maruru, dan haka ba zai iya zuwa yaki ba. Da aka duk kayan yaƙin sa da takobin sa da komai nasu suna gida, saboda ba zai iya yaki ba, sai dai kawai yana inda zai dinga yin yaƙin kawai saboda maruru. Da aka yi matsanta mata, yi mata magiya, ta kwance shi. Da ta kwance shi, da ya yi nadi irin na buzaye, tunda kowa ya san shi. Da aka yi ɗauki takobin Sa'ad bin Abi Waqqas ya je shiga filin yaƙi, ya ta yaƙi, ya ta yaƙi, Allah ya taimake shi bai mutu ba. Da haka ya dawo ta ɗaure shi. To aka zo na hira ke cewa yau mun ga ikon Allah, wani mala'ika yanda ka san wani sun ɗauka mala'ika ne, irin salon yaƙin sa iri ɗaya, komai irin na wani, illa dai kawai wani na tsafi. To sai su gani kai lalle ka gashi kuma wato sai za a kan ban ma shi kuma a bashi cewa ga ɗan giya, ga wani mala'ika ya zo da kamar irin ta ɗan giya. Aka yi ta musu, aka yi ta kai wannan kai dai kwance shi aka yi, a kai ba shi ba ne. Sai bin Abi Waqqas ce ku bar wannan magana, zan zo da labari. Sai ya samu matar sai ya ce kin kwance shi? Tace ka ce a kwance shi, ka san mata da hikima. Yace inda miki magiya da Allah kin kwance shi? Ta tambaye shi na kwance shi. Yace kai ta kwance shi ba shi ta tambaya ba, ita ce gadi ai. Zaka sai rasa sane ce ke ina haɗa ki da ubangijin Annabi Muhammadu wanda ya aiko shi da gaskiya, ki gaya min kin kwance shi ko bai kwance shi ba, so nake ki ce iko a amsa da nake so kenan. Tace na kwance shi. Yazo ya ce to jama'a an kwance wani da aka yaje yayi jihadi. To ku sani horon giyar da za mu yi masa mun fara, za ka ba za a yi ba. Yazo ce ya fito, yazo ce to kai abin da muka yi ne za a yi muka bulala ta shan giya ma an fasa ba za a yi ba. Yace ni ma daina shan giya ni ma daga yau. To wannan fahimtar ita ce musulmi ya kamata su fahimta wajen haddi. Da yawa shi musulmi burinsa kawai a je a yi haddi, a yi haddi, a yanke hannun ɓarawo, ko da akan kuskure ne a yi kaza, shi dai a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, ba ruwansa da ma wane ne. To wannan siyasa ita ce a wannan addini. To kala ya ce nazalat fiya arba'u ayatin, ayoyi guda huɗu sun sauka a kaina, wato akan shi Sa'ad bin Abi Waqqas, min kitabillahi ta'ala. Kanat ummi, mahaifiyata ta kasance halafat taranti Allah ta akula cewa ba za ta sake cin abinci ba, wala ta shirba, ba za ta sharaba, ba za ta sha abin sha ba, hatta ufarika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai na kafirci na rabu da addinin musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya musulunci na da shekara 19. Da aka ce shi kuma ya ce da cikin da gari ki ci abincinki, in ka kwana biyu ba ta ci abinci ba ta galabaita. Tace yanzu kai baka jin kunya a ce uwarka ta galabaita amma ba za ka bi ta bai ce a kin ga in falan ki ɗari ne sai dai ya tafi, amma ni ka san sabon imani da mun kuma ga ban ga shi matashi kuma ga sabon imani da sai ko Allah. Yace kin san Allah irin ki ɗari ne ko wanda ya tsintsinki sai dai tsintsinki, amma ni na na'ayi da ni. Ita kuma ta cin abinci sai an danne ta, a kawo bakinta a buɗe wani yake nan a watsa masa abinci a rufe bakin, dole ta ci abinci haka. Ta ce wallahi ba zan ci ba, sai an danne ta ke mata tsura saboda tana galabaita. Shi kuma ya ce ba ruwansa. An fahimta, domin ba zai bar musulunci ya shiga kafirci ba.
To yana wannan hali fa anzalallahu azza wa jalla. Amma mutum ya sani fa wannan akan kafirci ne, amma akan abin da yake ba kafirci ba ne wanda yake za a haifar da fitina, biyayyar nan wajibi ne. Amma akan saki, uwa da uba ba su da haƙƙi akan saki. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya: wa in jahadaka, idan suka nemi su yi bakin ƙoƙarin su, ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmu, akan abin da ba ni na saka ba, fala tudihu ma, kada kai musu biyayya. Wa sahibhu ma fi dunya ma'rufan, kai dai duk zaman su kafirai ka zauna da su zama na girmamawa. Abin da ake nufi da ma'ruf, duk abin da al'ada za ta ce in kai wa babanka mai kyau ne, to kai masa. Duk abin da shari'a za ta ce in kai wa babanka mai kyau ne, kai masa. Duk abin da al'ada za ta ce baka kyauta ba, kada kai masa. Duk abin da shari'a za ta ce baka kyauta ba, kada kai masa. Wasaniyatu, abu na biyu da Allah ya saukar da aya a kansa, saboda ni inni kuntu akhasu sayfan a ajabani, lokacin da aka gama yaƙin Badar sai na ga wani takobi ya birge ni. Fa qultu, nace: ya Rasulullah, habli haza, ina son abin takobin nan. To ba gama rabon gani ba, ai rabon gani ba. Fa nazala, sai aya ta saukar da cewa sannuka Allah amfani, suna tambayar game da ganima. Wa salisatu, abu na uku, aya ta uku kuwa, inni maritu, na yi rashin lafiya. Fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi zai same ni, na yi rashin lafiya har ma ban san a inda nake ba a wani lokaci. Fa qultu, nace: ya Rasulullah, in uri inni ne ma'anarsa ne, in uridu an aqsima mali, ma'anarsa inni uridu ne shine daidai, ni uridu, amma na ce in uridu an aqsima mali, idan ina da buƙatar zan raba dukiyata, afa usi bin nisfi, na iya raba wa biyu bayar da rabi in riƙe rabi? Saboda a lokacin ƴarsa ɗaya a duniya, ba shi da wata ƴa a duniya sai ɗaya. Shi kuma gashi Allah ya bashi kuɗi, wato ɗan kasuwa ne da Allah ya sa albarka a kasuwancinsa, domin ko ba a siyan kadara shi ne kawo tasa za ta siyo, ko ƙasa ya kawo kasuwa ya ajiye za a samu shi. Shi yasa lokacin da Umar bin Khattab ya raba dukiyarsa biyu, ya ƙwace rabi ya sa a baitul mali, shekara ba ta yi ba sai da dukiyarsa ninka uku. Sai zai ce: to in ka kwashe wancan ka zo ƙwace wannan, ita ba ka yi mun aiki kuma da ba ka ci na ba ne, kai kaji tan da dukiyarka. To kuma yi addu'a Allah yana karɓa. Don haka wata rana aka samu rigima, kamar yadda kasa aka samu rigima tsakanin accountant general wani lokaci da shugabanninsa wajen taɓa kuɗi. To Sa'ad bin Abi Waqqas shine shugaba a Kufa, Abdullahi bin Mas'ud shine treasurer ko shine AG na kuɗi. To wani tudu wani gangare, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ci bashi, kuma ya taurin bashi bai biya ba, har suka zo aka dinga samun saɓani kamar da kasa na yi. Da haka har ta kai su a masallaci suka daga murya ma. To shine shi sa zan sai ɓaci. To dukkan su gajeru ne, to ka san kuma kowannen su yana jin kansa. Shine sa bin Abi Waqqas ce: wallahi zan daga hannun maka addu'a. Ce kada ku bar shi mun addu'a, ni zai kawo kuɗin al'umma ya zuba shi. An fahimta ko? To haka take. To don haka shine ya ɗauka cewa tunda yarsa ƙwaya ɗaya bai kamata ya bar mata dukiya da yawa ba. To annabi ce: yo, ka san yanda Allah ya ji da kai, zaka rayu kuma zaka haihu, kuma wasu da yawa za su riba da kai, kuma wasu da yawa za su cutu da kai. Haka ko aka yi. Yanzu ya haihu ya'ya da yawa, kuma waɗansu suka yi zazzage shi akan ba su da gaskiya, ba sani ba, kaga sun cutu da shi. Wasu kuma suka amfani da shi da ya ba su shawarwari da kada shiga cikin rigingimu da fitina, suka amfani da shi. To shine ya ce zai raba dukiyarsa biyu ya ba da rabi. Fa qala la, annabi ya ce a'a. Fa qultu, nace a sulusu, zan raba gida uku in ba da kashi 1 bisa 3. Fa sakata, annabi ya shiru bai ce iko a'a ba.
Annabi ce kaga ka mutu ka bar ƴaƴanka da wadata, ya fi ka mutu ka bar cikin talauci suna mula a hanya. An fahimta? To fasa kasa annabi ya shu fa kana sulusu ba'dahu ja'izan. Da aka daga nan sai zamanin malamai suka yadda ba za ka yi wasiya da sama da 1/3 na dukiyarka ba. Wa rabi'atu, abu na huɗu da Allah ya saukar da aya saboda shi shine inni sharibtul khamr, lokacin ba a haramta shan giya ba, na sha giya na bugu, ragowar abokan shan giya da su ma sun sha sun bugu, sai kuma ka so mazantuka irin na buguwa. Wannan ya faɗi wata magana da za ta tayar da hankali, wannan sai faɗa. Don haka ma a ƙaumin min al-ansar, da shi da wasu daga cikin mutanen Madina. To wannan ya faɗi wata magana, shi ma ya faɗa masa magana. To ɗayan da aka gaya magana sai masa zafi. Fadaraba rajulun minhum, sai wani daga cikin mutanen Madina kalmar da na faɗa ta ɓata masa rai. Da haka fadaraba rajulun minhum anfi, sai ɗaya daga cikin su ya doke ni a hanci. Bi lahayi jamal, a wani wuri da ake ce da shi lahayi jamal. Waɗansu su kuma sai suke fassara lahayi jamal da cewar allon kafaɗa na raƙumi. A'a, bi lahayi jamal sunan wuri ne, a nan ne inda suka sha giya suka bugu aka yi faɗa. Shi dai ya dake shi, wasu su ce da hannu, wasu kuma su ce da wani abu, ya sa shi dinga zubar da jini. Aka zo aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai can fa sun zo suna faɗa za a fara kisan kai. Sai zai samu an yan giya sun sha giya sun bugu ana ta faɗa. Ina cewa kai ko bari, kai kai ya isa ka. To har yaje kan Hamza yake cewa kai kai bai kamata kai wannan. To shine sai yake ka san tun da shi na ganin shi kan baban Annabi ne, kuma gashi ya bugu. Shi dukkan kullum bayan ubana ne, ce ba sanan ku ba ku isa kawai ba. Eh, maganganu. To Annabi da ya ga ba za su shiri ba, mun ba shi shine tafi gida. To shine Ubangiji ya saukar da aya haramcin shan giya. To kuma Allah cewa Allah karanta mutane ayoyi na Qur'ani cewa Allah ya haramta shan giya, sai kuma kowa ya cikin hayyacinsa kuma. Ah, to ka san dan giya kace ya bugu ya ga baban sa ya mutu, ai da cikin hayyacinsa take. Da ka sai kawai kuma kowa kuma sai koma aka ce ga Allah ya ce sai kowa ya dawo hayyacinsa. Shi ne kuma ka dinga zubar da giyar in ka ko ina ka zaga sai ka ga mutane suna zubar da giyar su kuma. Har ma Abu Talha shi da yake a gidansa a nan ake shan giya mai daraja mai tsada, kamar yadda tsofin giyan nan da take shekara 100 shekara 1000 misali, irin yan tsofin giyan nan da ake siyan su da kuɗi mai tsada, to a gidansa ake shan irin wayannan giyar. To suna cikin sha ma aka leko wani zo ce ko yan giyar nan da fa yanzu an haramta ta, biya musu aya. To shi ne ce da Anas, ɗauki muciya ka fasa tulun giyan nan, shi kenan. To shi ne yake cewa to sai wani da ke ni fa ataitu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, zo samu annabi jini na zuba. Fa anzalallahu azza wa jalla tahrim al-khamr, Allah ya saukar da haramcin shan giya. To sai mu tsaya nan. Eh, ba kuma ai da rabi kai. Wa alaikum salam.
Kar makalla ko da yake lokaci ya gure. Shi.